Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda masu iya magana ke masa lakabi da da mai rai ake yin sa. Shiri ne da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi. A wasu lokutan mukan kawo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwaye gagara misali. To a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana za ku ji yadda wani ɗan acaɓa ya bakunci la'ira sanadiyar lakaɗa masa na jaki da wasu barayi suka yi. To da ni dai al'umma suka fara cece kuce kan yiwuwar ƙarin kuɗin kira da na data da gwamnatin tarayya ke shirin tabbatarwa.
Amma karin kuɗin da gaskiya ba zai iya yiwu haka ba, yanayin da garin yake yin haka. To gaskiya a dai mana.
Shin ko yaya masu zamantakewa suke ji idan ɗaya ya ƙi wa ɗaya uzuri akan wani al'amari?
Gaskiya na ji ɗaci a raina wanda ba zan iya misalta. Duba da ya kamata a kalli rayuwar da muke da kuma uzurin da ya kamata mu kuma ba a yi ba.
Akwai sashin nan ma na kundin hikaya, daga bisani mu karkare shirin Rikicin Duniya na wannan rana da sakonninku da ku aiko masu saurare dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin Rikicin Duniyar da ya gabata. To waɗannan labaran ma da ma wasu na ban haushi daban ta ajibi na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana da ni Hajara Adam Ladan yar mutan Ajuma zan gabatar, nake cewa ai sauraro lafiya. To za mu yaye labulen shirin ne na wannan rana da wannan batu dai na ƙarin kuɗin kira da na data, inda gwamnatin tarayya ta tabbatar da shirin ƙara kuɗin kiran waya da na datar nan ba da jimawa ba. Wakilinmu Muhammad Nasiru Zangina Rimin Kebe ta cikin rahotonsa ya rawaito mana cewa daga fitowar wannan batu ne al'umma dai suka fara cece kuce.
A cewar ministan sadarwa na ƙasa Bosun Tijjani, ya bayyana haka a lokacin ganawa da masu ruwa da tsakiya Abuja. Ya ce hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ce ta tsara yadda ƙarin zai kasance. Ministan ya ƙara da cewa kafin su zo da wannan shawara sai da suka yi la'akari da abubuwa masu yawa na yadda hakan zai taimaka wajen gina ƙasar. Wasu daga cikin abubuwan sun hada da tabbatar da inganta hanyoyin sadarwa da inganta kamfanonin cikin gida da tabbatar da ɗorewar kamfanonin. Sai dai a cewar ministan, yadda ake ganin hauhawar farashin kayayyaki na tashin gauran zabo a duniya, su ma kamfanonin sadarwa na fuskantar wannan matsala. Don haka ba za su bar waɗannan kamfanonin sadarwa su durƙushe ba. Hakan ya zama wajibi a gare su na su wani abu don tabbatar da ɗorewarsu. Akan batun ƙarin kuɗin katin da kuma na data, muka zanta da wasu al'umma don jin ta bakin su.
A gaskiya daga gare ni, mutane yanzu kaga wani yana so ya kira 'yan uwansa ma, to kuɗin da yake jikinsa ba yawa ne da su ba. Yana so ya sa kati ya kira 'yan uwa, amma kuɗin ba zai isha ba. Zai yi ƙuri in zai sa na 200, zai sa na 200, to amma kaga duk da ya sa na 200 ba kowa ne 'yan uwansa zai kira har ya same su su waya ba. To kuma kaga wani yana so ya ziyara da mota, ko a mota ya bada kuɗin mota ya je shi, to wannan yayi tsada. To kaga in kati ya ƙara kuɗi kam ai ba za a taɓa jin daɗi ba. An tare mutane ta ko ina, ta ko ziyara ma ana yi da waya. To kaga aka ƙara kuɗin kati, kuɗi bai ƙara yaɗuwa ba, mutane ba su samu kuɗi ba, ai kaga ba su ji daɗi ba wallahi Allah.
Dai abun ne gaskiya ko lokacin ba wanda ba kara ba, to abu bai ishe mu ba kuma, to ba inda za a yi gaskiya. To sun za a yi mana haƙuri mu ringa ci gaba da haka nan, gaskiya zai mana kyau wallahi. Amma karin kuɗin da gaskiya ba zai iya yiwu haka nan ba, yanayin da garin yake yin haka. To gaskiya a dai mana haƙuri dai.
To ai ita gwamnati bata damu da al'umma ba. Da ce gwamnati ta damu da al'umma, ba za ta ƙara kuɗin mai ba. Ka gane, ba za ta cire tallafin mai ba. To domin gwamnati ta cire tallafin mai, shi yasa su ma suke so su yi abin da suka ga dama, domin su ba al'umma ba ne, ba talakawa ba ne a gaban su. Shi yasa kaga abubuwan suke tafiya haka, kuma zai sa talakawa a cikin wani ƙunshi. Kasuwanci ma zai ragu sosai, domin mutum da ya kamata yana amfani da maybe yana kashe 500 a rana, yanzu ya kamata ya kashe 1,500. To kaga ai ba zai abin nan ba, kasuwanci zai sauka sosai.
Kallo da aka yi wannan batu, akwai matsaloli na rayuwa, saboda dukkan wata harka yanzu ta ci gaba sai da waya, don komai ya zama Yanzu a rayuwa da harkar waya ake. To shi yasa in aka ce za a ƙara ɗin, sai zama na akwai 'yan matsala ta tangarɗar rayuwa. Tunda yanzu ko duniya da ta ci gaba da harkar communication aka ci gaba. Zai shafi al'umma zahiri kwa. Tunda wani zubin kukutawan ma data 200, 300 ko 500 sai an daure ko a sa recharge card ma. Kuma ya zama dole sai an amfani da wannan recharge card.
A nan dai muke cewa su Hajara, Allah ƙaro kuɗin siyan data, Allah kuma ya kawo mana sauƙin rayuwa. Nasir Muhammad Zangina a Rikicin Duniya.
To Allah ya kawo mana sauƙi ya kuma ci gaba da hore mana abin da za a ci gaba da siyan wannan data har ma da katin. To yanzu kuwa sai batun miyagu, inda a daren jiya ne da misalin ƙarfe 12 na dare a hanyar zuwa garin Kyauta da ke ƙaramar hukumar Bichi, wasu ɓata gari waɗanda ake zargin sun tare wani ɗan acaɓa wanda ya ɗauko fasinja guda ɗaya daga garin Badume zai kai shi garin Kyauta, suka lakaɗa masa mugun duka kuma suka ƙwace masa babur suka tafi da shi. To bayan abin da ya faru ne mutane suka kawo masa ɗauki inda suka kai shi asibiti. Ɗan acaɓar dai mai tuƙa babur Allah ya masa cikawa, shi kuma fasinjan da ya ɗauko yana asibiti yanzu haka ana ci gaba da duba lafiyansa. To muna addu'a Allah Ubangiji ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu ya kuma yi mana tsari daga miyagun mutane. Amin summa amin. Yanzu kuwa sai batun cakwakiyar aure, inda wani magidanci baya da ya datse igiyar aurensa, bi ma'ana ya sawaƙe wa matarsa har saki uku, amma fa yana gewayowa daga baya yana keɓewa da wannan matar da ya saka kuma ba tare da mayar da auren nan ba. Yo ina ma magana mayar da aure. To wannan dai lamari mara daɗi yana faruwa ne akan idanun wani maƙocinsu wanda suke gida ɗaya, wanda ya garzayo shirin Rikicin Duniya yana mai nuna takaicin shi, yana mai cewa shi fa yana so ya sanar da mijin wanda ake keɓewa a ɗakinta, amma yana cikin sarƙaƙiya. Ga dai abin da yake shaidawa.
Abin da ke faruwa, muna zaune a gidan haya ne, mu biyar ne a gidan. Sama mu uku ne, ƙasa mutum ɗaya ne ya kama ƙasan shi da matansa. To ɗayan saboda yanayin rayuwa sai ya tafiya, bayan ya tafiya ya yi tafiya, to ya daɗe bai dawo ba. To shi kuma ɗayan sai ya saki matarsa saboda yanayin rayuwa, ya sake ta saki uku, sun rabu. To sai kuma wani dalili yake so ya dawo da ita. To shi kenan ita wannan matan makwacin namu da mijinta baya nan, to ita take kawo wasu bayan ita ta riga ta koma gidan iyayenta. To gidan iyayenta kin ga ba su bari ya je ba saboda ya riga ya sake ta ba aure a ciki. To shine sai suka ringa haɗa baki da wannan matar makwacin namu, sai ya ringa kawo ta suna magana suna hira da sai ta fito daga cikin ɗakin su, sai ta ba su wai aran ɗakin ta ba su so biyu. Kin ga bai kamata ba. To da ina tunanin gaya wa ainihin mijinta, to kuma sai iyalina take cewa kar wani abu ya zo ya riga ya faru.
Yanzu me ka yanke?
To ina da ta tunani ne kuma ina neman shawara, ban san yadda zan kasance.
O o o, wannan batu ya matuƙar saba wa dokokin addinin Islama, kuma akwai buƙatar jami'an hukumar Hizba su shiga wannan batu. Allah ya ci gaba da tsire mana zuciyoyinmu. Mai sauraro, kada dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Rikicin Duniya ne kai tsaye daga nan Ammasco Rediyo da ke yada shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM. Za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng. Kazalika za a iya bibiyan manhajojin nan na Radio Garden har ma da Zeno, duka dai a Ammasco Radio. To kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa teburin talla domin karɓan waɗannan saƙonni. Daga zarar mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina masu buƙatar hutu takaicin abin kwanciya ko kuma masu ciwon baya da kaka na kayan rashin samun isasshen bacci cikin nutsuwa saboda rashin kyawun abin kwanciya? To albishirin ku, Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures, dila na kowane irin nau'ikan katifofin Royal Foam kamar su Royal Gallant, Marvel, Economic Royal Elite, Orthopedics wato ta masu ciwon baya, da murmushin amarya da kuma hadika ture, har ma da masu muggan mafarki saboda rashin samun nutsuwa akan abin kwanciya, ko ku amare masu son kece renin katifar kwanciya, har ma da uwar gidan da take son faranta wa mijinta ta hanyar sake abin kwanciyarta, har ma da katifar yara da fulo masu inganci kala-kala. A don haka Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures na maraba da ku domin samun dukkanin nau'ikan katifar Royal Foam da mafulallikansu masu laushi da sanya bacci cikin nutsuwa. Za ku iya samun Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures a shagonsa da ke lamba 5 Ibrahim Taya Road, daura da Garba Karfe Fage, ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe su akan lambar waya 08025716838. Katifin Royal Foams, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To wannan kenan, barkanmu da dawowa a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda masu iya magana ke masa lakabi da "Da mai rai ake yin sa". Ni ce Hajar Adam Ladan yar mutan Ajuma da ke gabatar da shirin na wannan lokaci. Ko yaya kuke ji a zamantakewa idan ɗaya ya gaza yi wa ɗaya uzuri, kama daga soyayyar aure, abota da dai sauransu? To wasu sun bayyana rashin jin daɗin su, inda wasu kuwa san barka suke yi. Muhammad Nasir Rimin Kebe ya tattauna da wasu daga cikin al'umma, ga abin da suke shaidawa.
Ina ji babu daɗi a tare da ni, domin ɗan adam shi a koda yaushe ya kamata a mai uzuri. Yanayin rayuwa da yadda ake fuskanta ta fuskan damuwoyi ta ɓangarori daban-daban. Tsakanina da iyalai na gaskiya bana jin daɗi. Gaskiya na ji ɗaci a raina wanda ba zan iya misal duba da ya kamata a kalli rayuwar da muke da kuma uzurin da ya kamata mu kuma ba a yi ba. A ƙarshe haka dai na yi haƙuri domin san ci gaba da zaman lafiya tare.
A lokacin da ba karɓi uzuri na ba, gaskiya na ji ba, amma daga baya da aka fahimci abin da nake nufi aka dawo aka karɓi uzurin, na yi farin ciki sosai da sosai, kuma har muka sasanta a lokacin muka yafi juna. Sannan kuma a yanzu muka ɗan samu kuskure haka muka muna yi wa junanmu uzuri da a taƙaice. A ni gaskiya a ɓangare na ban taɓa yi wannan abu ba, saboda idan dai aka ce
Misali, ya kaji a lokacin da aka maka abu kai baka anshi uzurin ba?
Eh to, gaskiya a lokacin da aka yi mun laifi har aka bani haƙuri ban amshi uzurin ba, daga baya da na yi tunani na dawo ni na koma ma ina ba ta haƙuri a bisa rahin karɓar uzurin nata da ban.
A ni ta nan ɓangaren gaskiya sai dai in ce alhamdulillah, domin ni tunda aka yi aure ni ta kai ƙara ma ban taɓa kai ma wani gidan wai ko ta ɓangare na ko ta ɓangaren ta kai ni ƙara ko a ce wai na yi wani laifi. In ma mun yi abu mai mu imu za mu yi ƙoƙari mu sasanta kanmu a gida ba tare da ma wani ya ji ba.
Me kake ji idan har kai abu kuma aka anshi uzurinka, ya kake ji a wannan lokacin?
Gaskiya nakan ji daɗi, musamman a ta kai ka a ce in yi haƙuri. To na kalli wannan abun cewar to ta fanni tunda ni ne jagora a gidan, yana da kyau tunda har aka iya cewa ka yi haƙuri, to in yi haƙuri yana da kyau, sai in yi haƙuri kuma in nuna abun kawai dai zan yi jan kunne akan cewa dan Allah ya ƙoƙari a kiyaye. Eh, nakan ƙoƙari in ba da haƙurin dai. Wani lokacin kuma ko da zaka ba da haƙurin in aka ɓata mai zaka iya fita ma daga gidan ma. In ka je ka ɗan samu sauƙi zuwa ɗan wani lokaci sai ka dawo. Don Allah da ƙila zaka iya ba da haƙurin da kanka ma, saboda shi namiji gaskiya a gida sarki ne. Yana son girma sosai.
Duk wanda yake da aure ya san dole akwai irin haka ya faru, saboda za a ma sannan kai ma za ka iya mata. To haka kenan idan kana karɓan uzurin, ita ma san da kai za ta amsa uzurin ka. Saboda amma in ba a karɓa din, to an samu wani hanya da shaiɗan zai shigo kenan.
Misali, Akwai wani lokaci da kai abu ya kamata a anshi uzurinka ba a anshi uzurinka ba?
Eh, gaskiya ni ban taɓa samu ba haka ba, saboda idan har na yi ɗin, to ko ita ta ɗin za ta nuna cewa kai ma abu kaza, saboda tun ta farko dama a shine amfanin ku zauna kenan ku fahimci junan ku.
To wani lokacin ai kafin ma kai ka fahimci cewa ga kai kuskura, wani zubin akan za ga an ɗan yi fushi ba tare da an anshi uzurin ba, ya kake ji a irin wannan lokacin?
Eh to, irin wannan nukan ji babu daɗi ƙwarai da gaske, amma kam sai in bi sai in gane cewa me na yi ɗin, domin har ita ma in na gane abin da na yi sai in ce to ayi haƙuri, haka daga nan ya wuce kenan, za a ci gaba da mu'amala yadda ya kamata.
Amma misali a lokacin kafin ka ba da haƙuri, in ba anshi uzurinka ba, ya kake ji?
Gaskiya zan ji haushi sosai, zan ji babu daɗi ƙwarai da gaske, saboda ka san wani lokacin ma sai ka zauna ka fahimtar da cewa me yasa kai abu kaza ɗin nan, sannan har a fahimce ka. To kafin ka fahimta ɗin nan za ka kila lokacin sai an ɗauki lokaci, kila ma tsakanin iyali a kwana, ko kila kai haka fushi maka fita, sai ka je ka dawo, sannan kila a hankali kila ta ma abinci mai kyau, a hankali sai ka gane cewa gashi abin da ta ma.
To da fatan dai mutane za a dinga yi wa juna uzuri domin ci gaba da kyautata alaƙa. To akwai karin maganan nan da masu iya magana ke cewa na kasa ba kasawa ba, wannan kuwa haka yake, domin wata matashiya mai suna Maryam Umar 'yar jihar Gombe da ya kasance ba ta da hannu ta tabbatar da wannan azancin maganar na Hausawa, inda a haka ta yi karatun boko har ta kai ga shiga jami'a. Burin dai matashiyar ita ma ta kammala karatunta na yadda take so ta zama babbar ma'aikaciya ko kuma 'yar kasuwa. Ga dai tattaunawar su da wakilin DW Hausa.
An haife ni bani da hannu.
Sannan kuma na tashi na yi gwagwarmayar rayuwa. Da daga farko ban fara shiga makaranta ba saboda dalilin rayuwa. A da ba na iya ma kaina kamar abu haka, sai daga baya da Allah ya bani hikima nake yi wa kaina, sai na ga ya kamata a ce na fara karatu. Karatun jami'a da wahala, sannan da gwagwarmayar da yake cikin shi. To na zo na ɗan samu bisa ga yanayin da ake yi a makaranta, a wani lecturer zaka samu yana sauri saurin dictation da sauransu. To da yardar Allah dai idan aka zo aka yi, idan na inda ban yi ba, zan zo in samu daga cikin classmate na wanda su sun gama, zan iya karɓar nasu. Ko da ban tafi da note ɗinsu gida ba, zan ɗauka a wayana. Idan na dawo gida na zauna, sai in kwafe shi inda nake so.
Allahu akbar kabiran. Rayuwar Maryam dai na cike da darussa da kuma abin ta'ajibi, sai dai mu ce Allah ya ci gaba da dafa mata ya kuma ƙara mata ƙwarin gwiwa. To yanzu kuwa sai sashin nan na kundin hikaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a wannan sashi na kundin hikaya inda muke karatun littafin nan mai taken Rumfar Bayi. To idan ba manta ba, a karatunmu da ya gabata mun tsaya ne a inda bayan an kawo Yarima Jalal karin kumallo, nan da ya umarci Juwairiya da ta haɗa masa abincin kamar da yadda ya saba. To anan ko muka dakata, yanzu ko za mu ɗora. Tana tsugunne ta haɗa masa abincin, ta dawo gefen damansa ta zauna a nitse, sannan ta fara basa abincin, yana ci kamar baya so. Ya isa haka, ya ɗaga mata hannu. Gaɗa kai ta miƙe ta ce, ranka ya daɗe, zan iya tafiya? Ya girgiza kai. Zauna ki ci. Da ɗan kalli fuskarsa babu alaman za ta iya masa gardama. Ta koma ta zauna, amma ta kasa cin abincin. Kina ɓata min lokaci, ya faɗa a dake yana kallanta. Afuwa ranka ya daɗe, amma akwai abincin mu a can ɗakin mu. Yarima ya taɓe baki. Na lura har yau dai baki gama sanin dokokin da ke cikin bautawa ubangida ba ko? Ba a yi wa Yarima gardama, kin gane? Ta gyaɗa kai, sannan ta jawo apple ta ɗauka ta kai baki. Gani ta Yarima ya ɗauki plate ya shiga zubawa a cikin abincin, sannan ga mamakinta a gabanta ya aje plate ɗin. Gabanta na faɗuwa ta kalle shi, ya harare ta, ki cinye shi tas. Ta zaro ido. Ya ce, ni kike zaro ido? Ta yi saurin sadda kanta ƙasa. Afuwa ranka ya daɗe. Ya ɗan murmusa kafin ya ce, to fara ci. Ta saka hannu ta fara ci a kunyace. Kuma ke damun Yarima ne? Ko dai duk so yake ya siye ta da ɗan abincin da yake bata don kawai ya kwanta da ita. A tsorace ta ɗago ta kalle sa, daga hankalinsa na wajen takardun da yake dubawa. Anya, ai bata taba ji an ce ya ci zarafin wata ba. Ta girgiza kai. Kila dan sun zo wani gari ne baya so a ce ba sa kula da bayan su, amma me yasa ita kaɗai yake kyautatawa haka? Kuma dai me, ita ba za ta bari a lalata rayuwarta ba. Ehe, tunanin me kike yi? Ala baki ji me na ce bane ko? Juwariya ta ɗauke hannunta daga cikin plate ɗin ta ce, na ƙoshi ranka ya daɗe. Yarima ya ɗaga kafaɗa. To shikenan, mu je. Juwariya ta miƙe ta yi gaba har da su tuntuɓe. Yarima ya bi bayanta da murmushi. Matsoraciya. Gidan wani ɗan babban kasuwa suka je, wanda yana cikin manyan 'yan kasuwa na duniya gaba ɗaya. Gida ne na zamani mai kyan gaske. Gashi ma keke ne sosai, har ya so ya tsorata su Juwairiya. Zo ku ga kallo kuwa wajen su Rabi har da su sakin baki tana zunguro Juwairiya da Zabba'u. A waje suka zauna kan wasu fararen kujeru masu kyau, su kuwa su Yarima suka shiga ciki dan an aiko wani ya shigar da su. Sun daɗe a zaune a wajen, Juwairiya gaba ɗaya zaman ya gundure ta dan tun suna firan kyan gidan har kowa ya gaji ya shiru. Miƙewa ta yi tana ɗan shawagi a wajen, can ta hango wasu fure masu kyan gaske dan bata taɓa maganin irin su ba a can ƙasar tasu. Da sauri ta yi wajen ta sa hannu ta ciro ɗaya tana murmushinta mai ƙayatarwa. Yarima tare da Magaji na tare da wannan babban ɗan kasuwan don isar da saƙon mai martaba na son fara faɗaɗa kasuwancin sa a nan ƙasar ta Chadi. Yarima ya gama bayani ya ɗauki kofin ti da aka gabatar musu ya ɗan yi sipping kaɗan ya gyara zamansa. Wani glass ɗin da ke gefensu ya kalla, can ya hango ta riƙe da furen a hannunta tana ta murmushi. Hakanan ya ji ta burge sa sosai. Ga view ɗin wajen sai ya ƙara mata kyau a idon Yarima. Yana murmusawa kawai yana ƙoƙarin ɗauke kansa ne kawai ya ga wani saurayi ya ƙaraso wajenta. ‘Yan mata, ya kike? Ta ji an faɗi da Hausar da bata goge sosai ba. Ta ɗago ta kalle shi da rashin sani. Lafiya, ta faɗa tana risinawa ƙasa. Ya ce, no, a'a, ba sai kin risina min ba. Ke ma ɗin da mutanen Najeriya kika zo? To nan za mu dakata a wannan sashi na kundin hikaya, sai kuma idan Allah kai mu shiri na gaba za ku je mu ɗauke da ci gaban labarin.
Ga kamfanin kwali.
Parkmet.
Kawo mu makwali.
Parkmet.
Kayan kamfani in an yi su bukatan siye kwali.
Masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Taɓa ka lashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
Wannan haka yake. To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Nan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Sami shi mai kwari.
B flute, C flute.
Sami shi mai kwari.
D flute, E flute.
Sami shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To yanzu kuwa bari mu je ga Rabi'atu Abdulrahman Hassan domin karanto saƙonninku da kuka turo dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin Rikicin Duniyar da ya gabata. Rabi'atu, gare ki.
To saƙon farko yana cewa don Allah hukumomin tsaro ku kai ɗauki Sakkwato da Zamfara, al'amarin ya wuce misali. Sako daga Indo da Zainabu matar Alhaji Ado. Sai kuma wannan saƙon da yake cewa gaba dai gaba dai Rikicin Duniya, Allah ya taimaka. Sako daga Sukora mai faci kunya. Wannan saƙon shi ma haka yake cewa salam Ammasco rediyo, shirin Rikicin Duniya gabaki ɗaya ya ja hankali na. Allah ya saka muku da alkhairi ya kuma ɗaukaka Ammasco rediyo. Sako daga Firdausi yar mutan Kazaure. Sai wannan saƙon da yake cewa salam, fatan alkhairi daga Kabiru Filas. Sai wannan saƙon da yake cewa salam, ke duniya ina zaki da mu, kin kashe mijinki, Allah ya tsare mu da aikin da na sani. Sako daga Abba mai kura yar gaya. Wannan saƙon shi ma haka yake cewa salam, fatan alkhairi a gare ku, gaskiya iya labaran ku sun ɗau hankali. Sako daga Sidi Gwammaja. Wannan saƙon yana cewa salam Ammasco rediyo, kuna yi muna jin daɗi, Allah ya ƙara basira, kuma a ce ina gaida 'yar mutan Ajumawa. Sako daga Maryam Ridwan. Wannan saƙon shi ma haka yake cewa salam, gaba dai gaba dai Rikicin Duniya, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sako daga Maman Hashim. Sai wannan saƙon da yake cewa salam Rikicin Duniya, kuna yi muna jin daɗi. Bashir Idris Ungwaggo, muna maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka Ammasco rediyo. Sako daga Habu na Ibrahim Taku Zabainawar Inusa. Wannan saƙon yana cewa salam, fatan alkhairi a gare ku. Sako daga Hassan na Usaini yayan Gambo yan awaki. Sai wannan saƙon da yake cewa Bilkisu masu, Allah ya ƙara basira amin. Sako daga Honorable Kabiru Musa. Wannan saƙon shi ma haka yake cewa salam, gaba dai gaba dai Ammasco rediyo, kuna yi muna jin daɗi. Ke amarya me yayi zafi haka? Sako daga Sadiku Darmanawa. Sai wannan saƙon da yake cewa salam, fatan alkhairi, Allah ya ƙara hazaƙa, daga Hayatu Likita Farawa Minjibir. Wannan saƙon haka yake cewa salam, dukkanin labaran da kuka kawo a cikin shirin Rikicin Duniya suna ba da citta. Sako daga Abba JC Indabo garkuwar Ammasco rediyo. Wannan saƙon shi ma haka yake cewa salam Ammasco rediyo, fatan alkhairi a gare ku. A ce ina gaida Hajara Adam Ladan. Sako daga ɗan mitan Zabarnawar Inusa Yusuf Indabo. Sai wannan saƙon da yake cewa salam Rikicin Duniya, godiya da yaba wa Allah, Allah ya ƙara jagora. Sako daga Abdurrahman Basiru Gezawa Ƙofar Arewa. Sai wannan saƙon da yake cewa salam Rikicin Duniya, aikinku yana kyau, Allah ya ƙara basira. Sako daga Alhaji Ado Tudun Murtala. Sai wannan saƙon da yake cewa tabbas akwai ƙalubale samun masu ta'ammali da ƙwayoyi sama da kilogram 18. Illar shan miyagun ƙwayoyi yana janyo wa ƙasar mu asara, Allah ya kawo ɗauki. Sako daga Mudan. To iyakacin sakonnin da za mu ɗauka, sai a tara a wani sabon shirin domin jin mu da wasu sakonnin naku.
To da sakonnin naku ne shirin Rikicin Duniya na wannan rana ya kammalu. A madadin waɗanda suka dafa wajen kammaluwar shirin, sai ɗan uwa abokin aiki Bashir Idris Ungwaggo, Mustapha bin Adam shine jagoran shirin. Ni Hajara Adam Ladan yar mutan Ajuma da na gabatar nake cewa godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai.